Ina manoma waɗanda suke so amfanin gonansu ya kyau? Ina 'yan kasuwa wanda suke so su rinka samun riba a cikin kasuwancinsu? Ina matasa waɗanda suke neman na kansu, suke juya taro ya zama kwabo? Ina masu neman aure wanda suke so Allah ya buwace musu, ya yassare musu duk wata hidima ta auren? Ina waɗanda suke neman 'ya'ya, wanda suke so su ga waɗanda za su gaje su idan bayan ba su? Ina masu neman gida suna ta faɗi tashi gidaddajin haya, ko kuma ana ginin gidan ya ƙi ƙarasuwa? To ku zo duka, ga laƙani sadidan daga cikin Alkur'ani mai girma. Allah subhanahu wataala yana faɗa: faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah na cewa ku koma zuwa ga Ubangijinku, ku tuba gare shi, ku istighfari. Wato wannan laƙanin shine al-istighfar, yin istighfari. Idan muka nemi gafarar Allah, muka nemi yafiyarsa kan zunubanmu da ayyuka na laifuka da muka aikata, lallai Allah ya kasance mai gafarta zunuban bayinsa. Idan muka yi haka, me zai faru? Sai Allah ya yi mana albishara da abubuwan da zai mana in dai har muka tuba tuba na gaskiya zuwa gare shi. Abu na farko ya ce yursilis samaa alaikum midrara, zai saukar da ruwa yana mai kwaranya gare ku, in dararai na ruwa, bi ma'ana ƙasa za ta jike, za a sami amfani wanda zai tsiro daga wannan amfanin, za a ci, za a yi sutura, za a yi duk wata mu'amala. Sannan me? Wa yumdidkum bi amwalin, sannan zai azurta ku wato da mai al'amwal, kuɗi. Wa yaj'al lakum jannatin wa banina, afwan, sannan zai azurta ku da ƴaƴaye. Wa yaj'al lakum jannatin, sannan zai baku wato aljannatai, wa anhara, da ƙoramu masu gudana a ciki. Wanda yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara kinaya ce kan duk wani wato jin daɗi na duniya, kama daga mahalli ko matsuguni da duk wani abu wanda mahallin zai kunsa da yau da gobe, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya alkawaranta cewa in har mun koma zuwa gare shi mun tuba, ya mana albushara da cewa zai wadata mu kuma zai kyautata rayuwar mu, za mu samu nutsuwa a cikin wannan duniya. Sannan istighfari an riga an kankare waɗannan laifuka, sai mu samu nutsuwa wacce ita ce mafi girma ta lahira gaba ɗaya. Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum.